Shugaban ƙasar Siriya Ahmad al-Shara al-Julani ya kai wata muhimmiyar ziyara babban birnin mulki na ƙasar Rasha, wato Moscow, inda a yayin ziyarar shugaban ƙasar ya amfani da damarsa inda ya roƙi shugaban ƙasar ta Rasha Vladimir Putin akan a dawo da hambararren shugaban ƙasar ta Siriya zuwa gida domin fuskantar shari'o'i. Assad da yana zaman gudun hijira domin wata mafaka ta siyasa da aka bashi a ƙasar ta Rasha tun biyo bayan hamɓarar da mulkinsa wanda su Aljulani suka yi, inda zuwa yanzu shugaban ƙasar na Siriya Al-Shara ya buƙaci a dawo da tsohon shugaban ƙasar zuwa ƙasar Siriya domin fuskantar shari'o'i a cikin kotunan cikin gida akan zargin cin hanci da rashawa da kuma wasu laifuka da suka haɗa da take haƙƙin ɗan adam. A gefe guda kuma shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu da safiyar wannan rana ya bayyana a babbar kotun ƙasar inda ake ci gaba da gudanar da shari'o'i akan cin hanci da rashawa da kuma yin amfani da kujerarsa akan biyan muradin kansa, inda a wancan ziyarar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi roƙo akan cewa a yafe wa shugaban ƙasar ta Isra'ila waɗannan laifukan nasa.
Hey, I have an idea. Mr. President, why don't you give him a pardon?
A ɓangare guda kuma daga cikin zirin Gaza, biyo bayan waɗansu gawarwaki wanda ƙungiyar Falastinawa ta Hamas ta gabatar ga ƙungiyar Red Cross aka miƙa su zuwa ga Isra'ila.
I'm here with my son
Ƙasar Isra'ila ta tabbatar da cewa gangar jiki guda ɗaya ta gawa ba mallakin ƙasar ta bace ba, inda tabbatar da cewa biyo bayan bincike da aka gabatar ya nuna cewa wannan gawa da aka aiko daga ƙungiyar Hamas ba gawar 'yan Isra'ila bace ba.
because we wanted to pay our last respect for the four hostages, the dead hostages that came back. This is a very, very sad day.
Barka da zuwa shafin Arewa Presenter da yake kan kafafen sada zumunta. Da fatan za ku bayyana ra'ayoyinku ba tare da gaba ba cikin mutunta juna. Shugaban ƙasar Siriya Ahmad Al-Shara Al-Julani ya sauka a babban birnin Moscow inda yake gabatar da wata tattaunawa tsakaninsa da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. A cikin tattaunawar tasa, shugaban ƙasar ta Siriya Al-Julani ya buƙaci akan Rasha ta dawo da dakataccen shugaban ƙasar ta Siriya, wato hamɓararren shugaban ƙasa Bashar al-Assad, wanda suka hambar da kujerarsa a lokacin da shugaban ƙasar ta Siriya na yanzu ya karɓa ragamar jagorantar ƙasar, inda suka buƙaci cewa a dawo da shi ƙasarsa ta Siriya domin fuskantar wasu tuhume-tuhume da ake masa akan take haƙƙin ɗan adam da kuma rashawa. Zuwa yanzu rahotanni sun tabbatar da cewa batun makasudin ganawar shine farfado da hanyoyin diplomasiya da kuma tsaro tsakanin Siriya da kuma ƙasar Rasha. Sannan babban maudu'i zai kasance yunkurin dawo da tsohon shugaban ƙasar da aka hambara a bara, Bashar al-Assad, zuwa ga ƙasar ta Siriya domin fuskantar tarin zarge-zarge da ake jiransa a cikin kotuna. Wasu bayanai sun bayyana cewa tsohon shugaban ƙasar ya tsere zuwa Moscow bayan kifar da gwamnatinsa, inda a halin yanzu yake samun mafaka a wani yanki na kudancin Rasha. Masana game da al'amuran siyasa sun bayyana wannan ziyara a matsayin wani sabon abu da zai buɗe sabon babin diflomasiyya tsakanin ƙasar Rasha da kuma Siriya ta Ahmad al-Shara, musamman yadda gwamnati take mai da hankali gurin tabbatar da cewa ta sabunta yanayin ƙasar Siriya da kuma farfaɗo da hanyoyin diflomasiyya tsakaninta da ƙasashen maƙota. Safiyar wannan rana sun bayyana cewa Firaministan na ƙasar Isra'ila ya kasance a cikin kotun a cikin zama na farko, yayin da shugaban ƙasar Amurka a satin da ya gabata a gaban majalisar Knesset ya nemi cewa a yi wa shugaban ƙasar sassauci. A wannan zama na yau, lauyoyinsa suna kyakkyawan fatan cewa za a karɓi roƙonsu na bai kamata a ci gaba da yi wa shugaban ƙasar shari'a a cikin mawuyacin lokacin da yake ciki na jagorantar ƙasar tasu ba. Sai dai masu adawa Isra'ila sun soki wannan kira na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, inda suka buƙaci ƙasar Isra'ila ta kasance mai dogaro da kanta musamman a fannonin shari'a. Ɗan majalisa daga jam'iyyar Yesh Atid ya bayyana cewa babu wanda ya fi ƙarfin doka, matuƙar ana buƙatar adalci to a bar shari'a ta yi aikinta akan shugaban ƙasar. A wannan lokaci da ya yi kotun na jiran sauraron wasu ƙarin shaidu daga waɗanda suka yi aiki tare da shugaban ƙasar Netanyahu kuma suke kusa-kusa a cikin gwamnatin tasa kafin yanke hukunci na gaba, yayin da har zuwa wannan lokaci kotun take zaune tare da dakon jiran shaidun da za a ƙara gabatarwa a cikin shari'ar.